Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, muna ɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Allah rama ya zo bakin boda.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin nasarar yan mishan yau muna 16 ga watan 3, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya ci gaba da sa wa rayuwarku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya wa 'ya'yanku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya tsare muku 'ya'yanku da zuri'arku bayan rayuwarku. Ku taimaka wa marayu, Allah ya yaye mana bala'in da muke fama da shi a Najeriya. Ku taimaka wa marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hamisu Sumaila, Hamisu Sumaila ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka.
Ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Akwai Yusuf Abdullahi Hassan. Yusuf Abdullahi Hassan ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi zuri'arsa albarka, ka yi dukiyarsa albarka.
Amin.
Akwai Umar Salisu Ogbu. Umar Salisu Ogbu ya aiko marayu gudunmuwa ₦50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka.
Amin.
Wasu mutane su uku sun aiko marayu gudunmuwa 20,000 20,000, ₦60,000 kenan. Ya Allah, waɗannan bayin naka ka san su. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi wa zuri'arsu albarka. Da mu da su da sauran duka, Allah ka haɗa fuskokin mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna ranar tashin alkiyama.
Amin.
Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira dubu goma goma, ₦60,000. Ya Allah, waɗannan bayan naka ka san su. Allah ka biya musu dukkan bukatun su na alkhairi, ka kare su daga kowane irin sharri da kowace irin musiba. Daga nan akwai Baba Umar Armayawo. Baba Umar Armayawo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka tsare shi daga kowace irin musiba. Daga nan akwai Sarki Hammadi da Husaini Group sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦15,000. Allah ka musu albarka. Idan kamfani ne, Allah ka kamfani albarka, ka nuna musu inda za su zuba jari su ci riba, inda za su zuba jari a samu matsala su taka shayi aljanu, Allah ka tsare su. Daga nan akwai wasu mutane daga masu ₦200 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000 da ₦8,000. Ya Allah, dukkan waɗannan ƙasar su, Allah ka tara su a zuba aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Daga nan sai da masallaci ya miƙa gudunmuwar kuɗi ₦15,310. Wata baiwar Allah ta aiko wa marayu gudunmuwa atamfa turmi 60, shadda turmi 20. Wani baiwar Allah na ta mata albarka. Gudunmuwar marayu ₦1,100,438,310 da turmin atamfa 60 da shadda 20. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Akawun na marayu da ake saka gudunmuwa: 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Daga cikin yan uwa da suka kawo wa wannan majalisi namu ziyara a yau akwai Alhaji Mai Nasara Isaka Katanga, garkuwar Mai Yama kenan, wanda yake shine ciyaman da NATO na jihar Kebbi. Garkuwar Mai Yama, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Na san Mai Yama. Na'am, Allah ya ƙara garkuwa nasara. Na san Mai Yama, daga Jega sai kai hagu, za ka samu Mai Yama, za ka samu Sarar Dosa, ka wuce Koko, ka wuce Yawuri. In ka ga dama kafin ka je Koko sai ka yi dama, sai ka fada Suru, garin da aka haifi Shek Abubakar Giro Argungu. Daga Suru ka ga dama ka ƙara kai hagu, sai ka fada garin Giro da ake cewa Abubakar Giro. To Giro ita ma a can take.
Na'am. Ramakallah.
Duk Najeriya banda jihar Gombe ba jihar da na sani kamar jihar Kebbi, saboda mai gida Giro da Alarama Nasiru Gondo da Sheikh Abbas Jega, waɗannan su suka sani zuwa Kebbi. Allah ya musu albarka gaba ɗayan su.
Amin.
Mai gida kuma Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Na'am, akwai bayan Allah da suka aiko cewa musu addu'a. Wani bawan Allah ya zo jiya yana cewa taimaka mashi da addu'a. Jami'an tsaro sun ɗan yi awon gaba da motocinsa hakan nan. To Allah ya dawo masa da su. In wata ƙa'ida ake so ya cika, Allah ka bashi ikon cikawa.
Allah ka cece shi daga halin da ya samu kansa daga ciki. Bayan haka akwai wasu bayan Allah su ma da suka ce a sanya su a cikin addu'a, suna da buƙatu na alkhairi a wajen Ubangiji. Ni ma ina da su. Gaba ɗaya mu Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah rama ma ya ce yana ciki. Matsaloli da damuwoyi, Allah madaukakin sarki ya yaye mana, ya yaye wa ƙasar mu baki ɗaya. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Kamar Allah rama ya tsallake.
Okay, na'am, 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 haka ne. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Wato abin da ya faru jiya da rama a kira da mana kamin mu fara tafsiri, ya karanta yadda ayoyin duka. To amma wajen tafsiri ba mai so kan ayoyin ba. To dai ke bakin sa ya karanta wurin, sai ya ɗauka mun buga aiki, ashe akwai sauran aiki.
Gaskiya ne.
Allah ka gafarta mana. Kwakwalwarsa ta riƙe cewa ya karanta wurin.
Kama kalla.
To an kammala yaƙin Badar, ga fursunonin yaƙi an kama. Mun ce an kama fursuna sanadin Quraysh wajen mutum 70. Kuma yaƙin Badar shi ne yaƙi na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. So a farar safiyar musulunci shi ne yaƙi na farko da aka yi. Ba taɓa yin yaƙi ba balle a san in an kama fursunonin yaƙi ya za a yi da su. To yanzu ga an yi yaƙi an kama fursunonin yaƙi, to kaka za a yi da su?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira mitin da shura, a zo a haɗu a shawara a ga ya ya kamata a yi da wayannan fursunonin yaƙi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da ba wa dama ya magana shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga nan za a gane matsayin sayyidina Abubakar a wajen wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, Abubakar, me zaka ce? Abubakar ya ce, ya Rasulallah, waɗannan mutane dai ba wasu ba ne, ‘ya'yan bafanninka ne da rage ka, waɗanda suka ƙi su yi imani da kai, suka matsa maka lamba, ka baro su ka dawo Madina. Wannan bai ishe su ba, suka biyo ka domin su yaƙe ka. Allah ya nuna masa su kai annabin shi ne ya baka nasara a kansu. Saboda haka shawara ta, ya Rasulallah, saboda zumunta kada ka kashe su. A maimakon haka kowa a cikinsu a ɗora masa haraji da zai biya ya fanshi kansa. Kowa a cikinsu gwargwadon girmansa, gwargwadon matsayin shi. Yanzu daular musulunci sabuwar gwamnati ce, tana da buƙatar ƙarfin tattalin arziki. Kuɗaɗen da za mu karɓa da sunan haraji za mu sai makamai, ya Rasulallah. Yanzu kaga wannan yaƙin da muka yi duka dokuna uku muke da shi, babu dokunan da za a yi jihadi. Waɗannan kuɗaɗe za mu yi amfani da su mu sayi dawakai, tunda jihadin nan da an fara ba ƙarewa zai yi ba. Mun ƙara wa gwamnatin musulunci ƙarfi ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar soja da makamai, an samu ci gaba. Waɗanda ba su da kuɗin da za su fanshi kansu, idan sun iya rubutu da karatu, kowa mu tattaro yaranmu gwargwado, wace to ga yaranmu guda 10, in ka koya musu rubutu da karatu ka fanshi kanka. A lokacin literacy yana da tsada, waɗanda suka iya rubutu da karatu yan kaɗan ne. In ba kana da gata na gaske ba, ba za ka koyi rubutu da karatu ba. Ya ce a cikinsu akwai waɗanda mun san su sun iya rubutu da karatu, sai mu sa su karantar da 'ya'yanmu su fanshi kansu. Mun ƙara ƙarfafa gwamnatin musulunci educationally. Ya ce, ya Rasulallah, su kuma idan ka musu afuwa, wataƙila kuma daga baya Allah maɗaukin sarki ya cusa musu imani, Su ma su karɓi kalmar shahadar, su ƙara dawowa mu haɗu da su, mu ɗauki addini nan sai mun kai shi ko ina a duniya. Ya ce wannan ita ce shawararsa. Ya yi wannan shawara tsakaninku da Allah? Ta fito daga mutum mai dogon tunani ko bata fito ba? Manzo Allah ya ce to na ji shawararka. Kai fa Umar, mai shawararka? Ya ce ya Rasulullah, inni la ara ma ra'a Abubakar. Ni abin da Abubakar gani, ni ba shi da gani ba. Shi ya kalli abin ta fuskar a ƙara wa gwamnati musulunci ƙarfin tattalin arziki da makamai. To ni ba ta nan na kalla ba. Ta ina ka kalla ya kai Umar? Ya ce ni ina ganin dama ce muka samu da za mu nuna wa duniya ya muka ɗauki wannan addini, da wasa muka ɗauke shi ko da gaske muka ɗauke shi. To ya kake so a yi? Ya ce mai amfani da wannan dama ya Rasulullah, mu gwada wa duniya mu ba mu da alaƙa da kowa sai ta musulunci. Maganar ƴan uwanmu ne, danginmu ne, haka da ƴan uwanmu ne, danginmu ne, amma dai kafirai ne. Tun da kafirai ne, mu gwada wa duniya mu alaƙa tsakaninmu shine la ilaha illallah. Duk wanda yake la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine namu, ko ba mu taɓa ganin shi ba. Duk wanda ya yaƙi la ilaha illallah, ko cike ɗaya muka fito da shi, to mu kuma ba ragi, ba sanayya, ba ɗaga kafa, forward ever, backward never. Aka ce to ya kake so a yi? Ya ce kowa cikin mu a dubi cikin fursunonin da wane ne ɗan uwan shi, sai a bashi ɗan uwan nashi, ya sa takobi da kansa ya sare kan ɗan uwan nashi. Duniya ta ji cewa kowa cikin mu shi ya sare kan ɗan uwan shi da kansa, sai a gane babu da ɗan uwa sai musulmi. Wannan zai sa duniya ta shiga taitayinta. Duk wanda zai zo ya yaƙe mu ya san me ya zo zai tarar. Ya ce ya Rasulallah, ga Sayyidina Aliyu, ga ɗan uwan shi Aqil, yana cikin Ahlul Baiti, an kamo shi fursuna, a ba Aliyu takobi ya sare kai shi. Ya Rasulallah, ni ma ga wani da wani ɗan uwana ne na jini, duk kun sani, a ban takobin filla kawunan su. Sayyidina Abubakar, a zaɓo ɗan uwan shi a ba shi ya filla kawunan su. Duka mu zubar da jinin su a nan filin Badar, babu son kwandala, mu sare kawunan su kawai. Ni wannan ita ce shawara ta, in ji sai na Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to mun samu ra'ayi guda biyu, a dakata haka. Wasu ruwayoyi an ce an ba Mus'ab ibn Umair dama. Manzo Allah sai tashi shiga. Bayan ya yi tunani ya auna, manzo Allah ya sake fitowa, ya kalli sai na Abubakar, ya ce kai sai na Abubakar, ka yi kama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce rabbi inna
رب إنهن رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
adlalna kasiran. Ya ce kai sai na Abubakar, ka yi kama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Ubangiji, innahunna lalle wa'annan adlalna kasiran minan nas, sun batar da mutane da yawa. To amma ya Allah, fa man tabi'ani, wanda ya bi ni, fa innahu minni, to wannan yana cikin jama'ata, ya zama nawa. Wa man asani, wanda kuma ya kafirce ke bi ni, fa innaka gafurur rahim.
غفور رحيم.
Ya Allah, kai mai gafara da mai jin kai. Wannan shine magana Annabi Ibrahim a Qur'ani mai girma. Annabi Ibrahim yana da sassauci ko bai da sassauci? Yana da sassauci. Yace har yanzu sai da Abubakar, kai kama da Annabi Isa, wanda a ranar tashi alƙiyama, iz qala Allah ya Isa Ibnu Maryam a anta qulta lin nasi
إذ قال الله وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Mu je gaba, mu je gaba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
To ka zo.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Ranar tashin alkiyama kenan Allah zai zo da Annabi Isa dan Maryam.
Na'am.
Za a tambayi Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka gaya wa Kiristoci su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu kuma bayan Allah, cewa Allah uku ne, Allah Uba, Allah Da, Allah Ruhu mai tsarki? Kai ka sa su? Qala, sai Annabi Musa Isa ya ce subhanak. Abinda zai fara faɗa kenan. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ya ce ma ya kunu ni a matsayina na annabinka, ai ko kusa bai dace da ni ba an aqula ma laysa li bihaq, in faɗi abin da na san ban da haƙƙi a kan shi. Ni dan aika kuma in yi da'awar allantaka ta kaka za a yi wannan ya Ubangiji? Ma'ana ba ni na sa su ba. Sai ce me? Ana qula ma laysa li bihaq.
In kuntu
In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in har na faɗa, ai ya Allah kai ka sani, ko bai sani ba?
Na sani.
Ta'alau ma fi nafsi, ba abin da na faɗa ba ma, abin da ke cikin raina ma ya Allah kai ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsi, amma ban san abin da ke cikin zatin ka ba ya Ubangiji. Sai ce me? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. Lalle ya Allah kai ne allamul ghuyub. Wannan allam siga mubalaga kenan, siga Mubalaga.
Mubalaga.
Ita wannan kalma a Qur'ani gaba ɗaya sau huɗu kawai ta zo. Allah ya siffanta kansa da siga mubalaga a fagen ilimi. Innaka anta allam.
Na'am.
Kai ne mai tarin sani, sanin daban da kai ba wanda ya san iyakar shi na alguyub, abubuwan da suke ɓoye. Annabi Isa yana yi wa ubangijinsa bayani, sai ce ya Ubangiji, ma qultu lahu, ban gaya musu komai ba illa ma amartani bihi, sai dai abin da ka umarce ni da shi. Menene abin da ka umarce ni da shi in gaya musu? Shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Kenan shi ba Annabi Isa ya yi bayanan da ubangijinsa?
Allah.
Allah madaukin sarki. Su ma wane ne ubangijin su? Allah madaukin sarki. Kenan wa ya kamata a bautawa?
Allah.
Wanda ya kamata a bauta shine Allah madaukin sarki. Shine ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
Alaihi.
Ya Allah, ni mai shaida ne a kansu lokacin da nake raye a cikin su, amma falan ma tawaffaitani, yayin da ka karɓe ni ban san abin da suka yi ba, kunta antar raqiba alaihim, ya Allah kai ne mai kiyayewa a kansu a daidai wannan lokaci, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma ya Allah kai mai shaida ne a bisa dukkan komai. Sai Annabi Isa ya wata magana da saboda ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta sayyidina Abubakar da Annabi Isa. Wace magana ce wannan? Sai ya ce in tu'azirhum, ya Allah waɗannan idan ka azabtar da su, fa innahum ibaduk, ya Allah bayinka ne.
Ba wanda ya sai ce dan ne, ba wanda ya sai hana. Wa in taghfir lahum, ya Allah, in ka gafarta musu kuma, fa innaka antal azizu, kai al azizu ne, kowa ya san saboda rahama ne ka gafarta musu, ba sun gagari ka sun fi ƙarfin ka ba.
Na'am.
Kuma alhakimu, kai mai hikima ne, idan ka yafe musu, ya Allah, kai ka san hikimar da ta sa ka yafe musu.
Na'am.
Annabi Isa ma yana da sassaucin ra'ayi ko bai da sassaucin ra'ayi?
Yana da shi.
Yana da sassaucin ra'ayi. Sai ya kalli sai na Umar ya ce, amma kai Umar, kai kuma kai kama da annabi Nuhu. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Why?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu shi da ya zo ya ɗauko ta da zafi sosai. Ya ce, rabbi, ya Ubangiji, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. La tazar, kakka bari, ala al-ardi, akan wannan ƙasa, dayyaran, wani mazaunin gida, wani wanda zai ce ga gida yana zaune a ciki. La tazar min al-kafirin, daga cikin kafirai, kar gaba ko guda ɗaya. Allah, rabbi, ya Ubangiji, la tazar, kar ka bari, alal ardi, akan ƙasa, dayyaran, wani mazaunin gida, min al-kafirin, daga cikin kafirai. Allah, ka halakar da su gaba ɗaya, a musu kurin kus, kowa ya huta. Me yasa? Yace innaka, lalle kai ya Ubangiji, in tazar mun har ka ba su, yudillu ibadaka, za su gaba da batar da bayin ka ne. Wala yalidu, kuma za su haifi kowa ba, illa fajiran kafara, face kafiri fajiri. To dan me za a ba su? Ya Allah, a share su gaba ɗaya kawai. Manzo Allah ya ce, to kai Umar, kai kama da Annabi Nuhu.
Annabi
To amma a babin karɓar shawara, na karɓi shawara Abubakar. Kada a kashe su, a karɓi fansa. Yadda aka yi aka karɓi fansa ke.
Na'am.
Yadda aka karɓi Fansa.
Fansa.
Mus'ab ibn Umair ya ga wani ba ansari ya kamo ƙanin shi, ƙaninsa da wasu ɗaya, amma kafiri ne. Shi ya zo yaƙi wajen annabi, shi kuma ƙanin ya zo yaƙi ta wajen kafirai. Wani musulmi ba ansari ya kamo shi, sai ya gansu. Yana ganin shi sai ya ce ba ansarin, ya kai ɗan uwana, shudda ya dahu, ƙara ɗaura hannunsa gamgam. Uwar shi tana da kuɗi, ta biya kuɗi da yawa. Yana ba ba an sare sata ansa. Sai ƙanin nashi ya ce, a'a, yanzu kana ɗan uwana kuma yau kai kake faɗa wa bare ya ƙara cutar da ni, ya karɓi fansa? Wani irin addini ne wannan addinin naku? Ni ɗan uwanka da jini? Misali ne Umar ya ce, eh, ba shakka kai jini ya haɗa mu da kai, amma kai kafiri ne, ni musulmi ne, ba yan uwantaka tsakanin mu. Wannan da ka gani da a nan bari da muka haɗu da shi, to shi ne ɗan uwana, kai ba ɗan uwana ba ne. Ya ce ƙara ɗaure shi da igiya sosai, ka ja ka tafi da shi. Wannan shi zai gwada maka yadda sahabbai suka ɗauki addinin musulunci. Mu yanzu ba yan uwantaka ta jini ba ma, ƙabilanci kawai na iya sa ka kware musulunci baya. Ga abin da shi za a yi amfani musulunci, ya ce to ai ba shi ne damuwan ba, ka ga dai shi wannan ko ba komi ƙabilar mu ɗaya da shi, gara mugun da ka sani da mugun da baka sani ba. Ba ka da hankali, baka san musulunci ba. Alaƙar da ake so ka fara gabatarwa kullum ita ce alaƙa ta me? Ta musulunci. Wannan shine sirrin da yasa sahabbai suka yi nasara. Sai yanzu aka karɓi fansa, washe gari sai na Umar ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sami shi tare da sayyidina Abubakar suna kuka. Yace me yasa ku kuka ya Rasulullah? Ni ma ku gaya min, idan abin ya shafe ni, ni ma in zauna mu kukan tare. In bai shafe ni ba ma, saboda biyayya ta musulunci in zauna in kiya ku.
Manzo Allah ya kai kalle shi, ya ce hukuncin da muka yi jiya na karɓar fansa ba shi Allah ya goyi baya ba, Allah ya goyi bayan hukuncin da kai ne ya kai Umar. Ya ce a shawarar da muka yi, shawarar ka Allah ya karɓa, ni na karɓi shawarar Abubakar, kai kuma Allah ya karɓi taka. Ya ce ya Rasulullah, shawara ta Allah ya karɓa. Manzo Allah ya ce ƙwarai, shawara ta Allah ya karɓa. Sanar da kai ce Qur'ani ne ya sauka. Sai karanto ayat da Allah ya karanta mana yanzu.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga wani annabi ba, an yakuna lahu asra, ya kamo fursunonin yaƙi kafirai, ga su fursunonin yaƙi an kawo, hatta yuskina fil ard, sai ya zubar da jini a ƙasa, inji Allah. Sai ya zubar da jinin su. Ba magana karɓan fansa ba ne. Waɗannan maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzan Allah, maƙiyan musulmi, sun zo su murƙushe musulunci, Allah ya ba ku nasara akan su, ko kama su, a zubar da jinin su ƙasa, inji Allah. Sai Allah ya ce ne
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ku kuna tunanin ku karɓi wani mataki na duniya domin ku ƙarfafa gwamnatin musulunci. Ba wai da muku ku ci ko ya amfane ku ba, ku da wannan. Da muku ne ku ƙara tattalin arziki ko na addini da musulunci. To akwai abin da fi wannan muhimmanci, shine wallahu yuridu al-akhirah. Shi kuma Allah lahira yake kallo, ita yake nufi, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce
والله عزيز حكيم.
Sai Allah ya ce wallahu, lalle Allah azizun, mabuwayi ne, hakimin ko mai hikima ne. Da Allah shawarwa aka karɓa?
Ta Umar.
Shawarar sai na Umar ita ce mawafaka da abin da Ubangiji yake so aikata. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar kuka? Aya ta gaba sai Allah ya ce
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce laula kitabun, ba domin wani littafi ba, min Allah, daga wajen Allah, sabaka, da ya rigaya, lamassakum fi ma akastum azabun azim, da azaba mai girma ta shafe ku saboda wannan kuɗin da kuka karɓa a matsayin fansa, inji Allah.
فيما أخذتم
Abin da yasa Allah bai sauko da azaba ba shine akwai wani littafi na Allah da ya rigaya, wanda littafin na Allah shi ya ɗauki belin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya kawo wannan azabar, ba wanda zai tsira daga wannan azabar sai na Umar. Da Allah ya kawo ta. Amma me yasa Allah bai kawo ta ba? Saboda akwai littafin da ya rigaya. Menene littafin da ya rigaya? Menene littafin da Ya rigaya.
Ya rigaya?
Malamai sun yi maganganu akan littafin da ya rigaya. Wasu malamai suka ce littafin da ya rigaya shine magana Allah madaukakin sarki inda yake magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ke fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
Na'am. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
A wata ayar ya ce wa amruhum shura.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Malamai suka ce wannan shine littafin Allah da ya rigaya. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahamar da Allah madaukin sarki ya maka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka zama mai saukin hali a wajen hulɗa da sahabbanka. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zama mai fushi mai kaushin hali, har da kai annabi ne, lafaddu min hawli, da sun watsa sun barka. Saboda haka sahabbai ko sun yi kuskure, ya Rasulullah, fa'fu anhu, kai musu afuwa, wa saghfir, ka roƙa musu gafara. Sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, in an zo lamarin yaƙi kai shawara da su, in an zo lamarin yaƙi kai shawara da su.
Na'am.
Ba dole ne ka karɓi shawarar tasu ba, amma dai kai shawara da su. Bayan ka gama sauraron shawarar, fa iza azamta, to yanzu kai ne kake da right na decision making. Shi shugaba abin da aka rubuta masa ya nemi shawarar abokan aiki, amma Allah bai nuna masa sai ya aiki da shawarar su ba. Kar ka ce mun ba da shawara, mun ba da shawara, an ƙi aiki da ita, saboda haka, saboda haka ne. Wa ya ce maka Allah dole wa shugaba dole sai ya aiki da shawarar ka? Ai ba kai kaɗai ne mai ba da shawara ba. Masu ba da shawara suna da yawa ko ba su da yawa?
Suna da yawa.
Wataƙila da ba karɓi taka ba, ta wani aka karɓa. A in an je lahira shugaban ne Allah zai fara tambaya, shi yasa shi ke da right na making decision. Shi yasa sai aka ce fa iza azamta, ba ce fa iza azamtum ba. Ba ku ke da haƙƙin zartar da ƙuduri ba. Wa ke da haƙƙin zartar da ƙuduri? Shine shugaba. Aka ce manzo Allah, in ka zartar da ƙuduri cikin shawarar da aka baka nan, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogara gare shi. A wata aya Allah ya ce wa amruhum
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim, waɗannan da suka ansa kiran ubangijinsu, suka ansa ubangijinsu, wa aqamu salata, kuma suka tsaya da sallah, wa amruhum shura bainahum, sannan lamarin su in ya taso shawara suke yi tsakanin su, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi.
Na'am.
To Allah ya riga ya ba annabi daman yayi ne yayi shawara tare da sahabbai. Annabi kamin ya zartar ya yi shawara da sahabbai ko bai shawara da sahabbai ba? Ya yi shawara da sahabbai. Saboda haka yasa Allah bai kawo azaba ba.
Na'am.
Saboda akwai wani littafi daga wajen Allah da ya ne da ya rigaya. Magana ta farko kenan.
Na'am.
Magana ta biyu, wanne ne littafin da Allah ya riga, littafin Allah da ya rigaya shine Allah ya alƙawari matuƙar annabi yana cikin sahabbai Allah ba zai saukar wa sahabbai da bala'i da musiba ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Gaskiya ne.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah maɗaukin sarki ce Allah bai kasance zai azabtar da su ba wa anta fihim, alhali kana cikin su ya Rasulullah. Saboda annabi yana cikin al'umma, Allah ba zai azabtar da al'umma ya turo mata musiba ya halakar da ita ba, Allah ba zai yi wannan ba.
Allah.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaji annabin da duniya ba taba ganin halitta irin shi mai daraja a wajen Allah ba. Allah ya ce wa kana lahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah bai zama zai azabtar da su ba alhali suna ne suna istighfari. Matuƙa al'umma tana istighfari, Allah ba zai azabtar da ita ba. Kenan sanda annabi yana rayuwa yana cikin sahabbai, annabi shine babban security sahabbai.
Na'am.
Allah ba zai turo musu bala'i ba. Dan gata yana ciki. Bayan Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, security da ya sanar mana shi da istighfari. Matukar muna istighfari, Allah ba zai ne ba, ba zai turo mana bala'i harkar da mu ba. Kenan daga cikin abin da zai cece mu da bala'o'in da al'umma take ciki shine istighfari. Ba ka ce astaghfirullah kawai ba, ka tuba, astaghfirullah wa atubu ilaika.
Na'am.
Ka tuba zuwa ga Allah, gaba ɗayan mu mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Allah.
In yau muka tuba zuwa ga Allah, sabon da muke muka daina, muka ta istighfari, duk bala'in da kuke ganin Allah zai janye shi. To amma yanzu ma'aikatan gwamnati sata, ƙarya nake, 'yan siyasa, ka ji mutum ya kamfaci tiriliyan kaza, tiriliyan, me za ka da ita? In ba don Allah ya ɗebe ma albarka ba, me za ka da tiriliyan? Ka kai ta ina, kai me da ita?
Wallahi.
Tiriliyan fa idan aka sa 1 sai an sa 0 12 kamin a samu tiriliyan. 0 12. Wannan miliyan ɗin da ba kowa taɓa ganin irin ta ba, ba kowa taɓa ganin miliyan ba. Miliyan miliyan sai ka tara guda 1000 ta baka biliyan 1. Miliyan miliyan 1000 za ka tara ta baka biliyan 1. To biliyan biliyan sai ka tara 1000 kafin ta baka tiriliyan 1. Amma mutum ne ya saci tiriliyan 4.7. Ka ji munafikin Allah da ɗigo bakwai. Ɗigo bakwai ɗin kaɗai aka raba mutane jiha guda ishe su. Duk Abuja nan aka raba mana ɗigo bakwai ɗin nan kowa ya samu jari ya sha. Wanda bai da gida zai nashi da kanshi, mara mota zai saya.
Mara jari zai yi jari, goro zai yi aure, bazawara za ta samu inda za ta shiga. Ɗigo bakon kawai. Mutum da ya kwashe su, gidan wa zai kai su? Wannan mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba?
Tubura.
Ina zai je ci kuɗi? Ko amma wani sai ka samu mutum ya kai shekara 50 ko ya kai 60 ko 65 ko 70. Ko mutum ya kai shekara, annabi ya ce ba ma kowa ke kai 70 ba, in kai ka tsallaka 60 ka gode wa Allah, kana zuwa 70 za a girbe ka. Wa amma mutum ya kai shekara 70 har da biyu, shi ne yana cikin injury period ne. Wa amma haka wai sata yake yi, sata yake yi. Wai mai zai da kuɗi, wai nan gaba zai dawo gida ya fara cin kuɗi. Kai, wal jununu fununu.
Ƙwarai kuwa.
Larabawa suka ce hauka department department ne. Ai wanda ba sai ya faɗa maka a cikin mahaukata akwai department da yake ciki ba. Mutum da mata huɗu yana zina. Da goro da ma sai ka ce ai ba masara ne kai shi awo. Duk da haka wuta zai je, shi ma dan ba masara. To balle wannan mata riga riga har guda huɗu a cikin gida. Amma munafikin Allah wai duk bai sha'awar su sai ya je waje ya yi zina. Ba ma zinan nan tafi baka haushi ba da arniya. Ba ta wankan janaba, ba ta wankan haila, ba ta tsarki, ta yi fitsari, ta yi kashi, ta sa tishu duk ta goge ta dagula wurin. Amma dai shi ne mahaukaci, shi ne dole sai ya shiga wuta. Matansa masu tsarki, masu sa hijabi, fatar jikinsu ma ba iri ɗaya bace. Matar da take sanya hijabi, wannan zafin hijabin gyara musu fata yake yi, fatar ta very soft and smooth. Wannan da kake ganin ta kan hanya ta bar kwabrinta a waje yana walƙiya, wallahi overdose ta na Vaseline. Da za ka kama kafar yadda ka san azara haka kafar da take.
Akramakallah.
Tana wari, ba janaba, ba haila, shadda kasuwa. Abin ba haushi, ɗazun da wani ya gama zina da ita, jiya ma wani yayi, shekaran jiya ma wani yayi, shekaran jiya can ma wani ƙazami da ita ya kwana, shekaran jiya wancan ma akwai wani ƙazami, wancan ma akwai wani ƙazami, akwai ƙazami, ƙazami, ƙazami. Wani da aka yi baro matan sai ya zo kuma sai ya yi zina, shi ne sai ya je wuta.
Allahu akbar.
To akwai wanda ma shi duka macen ma shi ya wuce nan, wannan duk tsohon yayi ne, shi namiji yake so. Da Allah ne abin sha'awa jikin namiji. Ƙato da ƙodagon kansa sai ka ce gurbar da aka gurgure. Wani irin musiba da wannan. Akwai wanda yana yin luwaɗi tare da wani matashi, wai saboda yadda ya saba luwaɗi da shi, in zai tafi umra shi mai gidan, wai sai matashin ya yi masa kashi a harkici an kulle ya bushe ya tafi da shi. Idan jarabar ya yi luwaɗi da ya ta kawo so masa, yana kusan ɗakin Ka'aba fa, wai sai ya ɗauko ya ɗan rinƙa sunsunawa, sai ya tuna da warin kashin sanda yake luwaɗi da shi. To a lokacin ne zai ji ɗan dama dama ya ji ya natsu. Da Allah wannan ya haukace ko bai haukace ba? Ran da muka yi wa'azin ƙasa a Mani, da dama daga cikin suna nan, ake sanar da mu an kama wani a cikin garin Katsina a masallaci yana luwaɗi da sabon musulunta. Luwaɗi da sabon musulunta a masallaci. Wai sai da je ɗakin Allah nan zai, Allah duk abin da za ka yi, ka yi gani a ɗakin ka. Mata cin amanan mazaji. Ran da wata mata take ce malam ka taya da addu'a. Na ce mene? Ce ƙawaye na da mun fara tari na ce musu bana da kuɗi suka kai dariya. Su ce in ban da ke sakar banza, wannan kyakkyawan diri da Allah madaukakin sarki ya miki har ki zauna baki da kuɗi. Wallahi za ki ba da haɗin kai. A daren nan akwai wanda za mu haɗa ki da shi, ko minti 30 kika bashi ba za ki tashi daga miliyan ba sai an baki miliyan 2.5. Wasu suna nan sun zo sun saci kuɗi sun tara, su kuma aikin su kawai zina, ba za su zina ba sai da mata aure. Wai mata auren ma fi son mai goyo. Wani irin musifa ne wannan?
Ku ce Allah ba zai turo musiba a Najeriya ba? Allah kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata.
Amin.
To malamai suka ce kasancewar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
To amma malamai suka ce magana da tafi ƙarfi ita ce magana ta uku. Kitabun min Allah sabaqa shine Allah ya halatta muku cin ganima. Allah ya halatta muku mai cin ganima. Wannan fursunoni ne kuka kamo, ai a matsayin ganimar yaƙi ne. Kuka sa suka biya fansa. To albarkan Allah ya halatta muku ku ci ganima kamin ku aikata wannan, shi yasa Allah bai aiko muku da halaka ba. Malamai suka ce to wannan magana lalle za a yi fidda hukunce hukunce da yawa kansu. Abin da suka karɓar dama Allah ya halatta musu. Saboda wannan sai aka ce ne ba za a halakar da su ba. Eh? Mazinaci ne kawali ya kawo masa mace ya zina da ita. Aka sa aka kawo ta ba wutar lantarki da daddare. Yana cikin zina da ita sai aka dawo da wuta. Duk wanda zai sai za shi matar shi ce. Amma ba shi ba bai san matar shi ba ce. Ita ma bata san Mijinta ba ne.
mijinta ba ne.
To ya za a da su, za a musu haddi? Za mu haddi ko za mu haddi ba? Malamai suka ce ba za mu haddi ba. Saboda ne? Saboda sahabbai da suka karɓi fansa ko shawara suka karɓi fansar, ba nasi ne suka dogara da shi ba, suka karɓi fansa. To ashe dama Allah ya halatta musu su ci ganima. Saboda ka abin da suka aikatan, ashe already an halatta musu. Tun da already an halatta musu, halaccin sai ya cece su. Ita wannan mata da wannan miji, dama Allah ya halatta musu kwanciyar aure ko ba halatta musu ba? An halatta musu. So sun ɗauka suna yin crime ne, ashe abin da suke yi ba crime ba ne, aka ce ba za a musu haddi ba. Amma alƙali yana iya musu ta'ziri, yana iya musu ne ta'ziri, saboda abin da suka shirya za su yi mara kyau ne, domin a kare nan gaba. A kare ne nan gaba. Mutum ne ya tashi azumi ya kwakwale shi, sai ce wallahi ba zai iya daurewa ba, sai buɗe firi, sai ɗauko ruwa, sai da ya sha ya ƙoshi, da duba sai ga ashe ma rana ta faɗi tun ɗazu. Amma shi ya sha ruwan da niyyar karya ne azumi. To amma ashe rana ta yi ne, Ta riga ta faɗi.
Ta riga ta faɗi.
Ya azumi shi ya yi ko bai ba? Ya yi, saboda shi ma ya kama da wannan hukuncin. Abin da ya aikata dama yi ne an halatta masa, shi ne bai sa yi ne ba, bai sa an halatta mashi ba. Ba sai ko an gane wannan. Kai da ka ga mutum da kuɗi a leda, sai ka zo da gudu ka ɓaci, ka danna da gudu aka bi ka, da ƙyar aka kama ka. Ana duba sai a ga shi Alhaji Tanko, Alhaji Tanko, eh, to ai dama kuɗin ka ne da na ta'ala ya ce in kawo maka. Za ku guta Alhaji Tanko ko za ku tashi ba? Me yasa ba za ku tashi ba? Saboda ba kuɗin da wani ne. Za ba ashe abin da ya so ya aikata shi dama bai san Allah ya riga yi wa ya halatta mashi. To duk wannan ba za a yi haddi a kansu ba. Ba a haddi akan irin waɗannan, sai dai ne ta'aziri, saboda nan gaba kada ka sake attempting ɗin da zaka je ka fara cikin abin da laifi ne. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ‘yan uwa, ku taho danga abun nema, babban abun buri gun duka al'umma, kowa ya haddace Alƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ma'ahad Abu Yasir tayo shiri sabo, hadda da tajwidi, mai binsa zai sharɓo romo da lada daga Subhana mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin Waɗanda yake karɓa ayyukansu, ya samu ikhlasi cikin abin da muke yi, ya nesanta mu daga dukkanin wa'annan abu na riya, na neman suna, na neman tara abin duniya. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya mana jagora akan duk abin da muke, sa hannu ya dafa mana cikin duk abin da muke yi. Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana niyyar mu. Muna miƙa godiya ta musamman ga bayan Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda ya zaɓa da suka yarda da su, suka yarda da su amince da mu, suke ba da gudunmawar dukiyarsu don su taimaka wannan tafiya. Don haka duk wanda ya samu kansa cikin waɗanda yake ba da taimako, ko mun kankantarsa, mai naira 1, mai naira 10, mai dala 1, mai dala 10, ko nawa kake bayarwa, da kaɗan da da yawa, to ka sani cewa zaɓi ne daga cikin zaɓin da Allah ya yi wasu bayansa, ya sa har ka amince ka yadda ka ba da wannan gudunmawar. Kuma muna roƙonku da ku zama masu yi mana kyakkyawan zato cewa ba mu da buri da ya wuce ya zame mu kawo canji a cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata al'umma da kan wani abu da suke kai har sai su san canza wa kawunan su. Da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa mun yarda cewa Allah ba zai sako mala'iku don su kawo wannan canji ba, mu ne dai wanda za mu canza.